بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma sha nawa ne ga watan Turawa?
5.
5 ne ko? 5 ga watan 5, shekara ta 2020 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya daidai da 12 ne ko ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma wannan watan Ramadana, muna nan dai a cikin Suratu Shamsi, aya ta nawa ne? Aya ta 5, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana menene Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء وما بناها.
Allah ya ci gaba da kawo mana wa'annan ayoyi, yana ce wasama'i, sama, aya ce daga cikin ayoyin Allah, wa ma banaha, da abin da ya gina ta, shine zatin Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wasama'a banainaha bi ayyidi, wato ga sama nan, girman ayanta yayi girma, mu muka gina ta bi ayayi, da hannayenmu guda biyu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ashe wasama'i, sama, wato aya ce daga cikin ayoyin Allah, wa ma tahaha da wa ma banaha, da abin da ya gina ta. Yace
والأرض وما طحاها.
Wal ardi, ga ƙasa nan a shimfiɗe, in ji Allah, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi ko li qaumin yatafakkarun. Allah ya ce waɗannan guda biyu ayoyi ne manya-manya wanda suke tabbatar da banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa. Ya ce wal arda, ga ƙasa nan, wato aya ce daga cikin ayoyin Allah, wa ma tahaha, da abin da ya shimfiɗa ƙasar, shine zatin Allah. Ya ce
ونفس وما سواها.
Wa nafsin, da rai, ita ma aya ce daga cikin ayoyin Allah. Tun Annabi Adamu alaihi salamu, ku dubi gangar jikin aka gina da ƙasa, kamar yadda ake yin tukunya, ƙasar tana kwance, amma da aka sa ran nan sai ta motsa ta zama mutum. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce to wannan rai ai ba ƙaramin aya ba ce. Wa nafsin, da rai, wato aya ce daga cikin ayoyin Allah, wa ma sawaha, da abin da ya daidaita ita wannan rai ɗin, wato halitta ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
فألهمها فجورها وتقواها.
Bayan Allah ya daidaita ran, ya halitta ta, fa'alhamaha, sannan ya cuta mata, ya mata ilhaman fujuraha, fajircinta, wa taqwaha, da tsoron Allahnta. Wato rai ta wayi gari ta san abin da yake fajirci, ta san abin da yake tsoron Allah. Allah ya riga ya gwada mata. Sai ya ce
قد أفلح من زكاها.
Qad aflaha, haƙiƙa aina ja ya tsira, ya samu aljanna, man zakkaha, duk wanda ya gyara wannan ran nasa, ya tsarkake ta daga cikin fujuraha wa taqwaha, ya sa ta bi taqwaha din wannan, to Allah ya ce wannan rai, Allah Ubangiji ya ce mai ita ya tsira daga wutan jahannama, Allah zai bashi aljanna in kiyama ta tsaya. Ya ce
وقد خاب من دساها.
wa qad khaba, haƙiƙa ya taɓe, ya shiga wuta in an tada kiyama, man da saha, wanda ya turbuɗe ran nasa a cikin fajircin nan da Allah ya gwada musu. Allah ya gwada musu fajirci, ya gwada musu wato biyayya bin Allah shine tsoron Allah. To duk wanda ya turbuɗe ransa a cikin fajircin nan shine Allah yake cewa qad khaba, haƙiƙa ya taɓe, yayi hasara, zai shiga wutan jahannama in kiyama ta tsaya. Sai ya ce
كذبت ثمود بطغواها.
Ya Rasulallahi, bayan Allah ya gwada maka waɗannan ayoyi, to ga kuma tarihi da yake so ya baka na wani annabi, Annabi Salihu alaihi salam.
Allah ya ce Allah ya aiko shi cikin wata ƙabila wanda ake kiranta Samudu, wato mutanen Samudu. Don haka kazzabat Samudu, ita ƙabilan Samudawan nan ta ƙaryata annabinta Salihu alaihi salam bi taqwaha, saboda ƙetare iyakansu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce,
إذ انبعث أشقاها.
Idin ba'atha, a lokacin da suka aiki ashqaha, wanda ya fi su shaƙiyanci. Ita wannan ƙabila ta Samudawa sai da ta dubi wanda ya fi ta shaƙiyanci daga cikin ƙabilar tasu, ta aika akan a kashe taguwan nan ta Annabi Salihu alaihi salamu. Ya ce,
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
Qala lahum rasulullahi, sai manzon Allah Salihu alaihi salam ya ce da su, a'a, naqatallahi, ai fadaru naqatallahi, ku bar taguwan Allah nan, kada ku kashe ta, wasu kuyaha, kuma ku bar mata shantan nan da aka riba muku, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Kar ku kashe ta kuma kar ku hana ta shan ruwan nan da aka riba muku, in ji Annabi Salihu alaihi salam. Sai ya ce,
فكذبوه فعقروها.
Fakadzabuhu, sai suka ce Annabi Salihu ƙarya kake yi, taguwan za mu batta tana ci mana amfani a ƙasa a gonarmu, sannan a ce mu da dabba a ce an riba mana ruwa yau ta sha gobe mu sha, an mai da mu dabbobi kenan. Suka ce Annabi Salihu, fakadzabu, sai suka ƙaryata shi, suka ce ƙarya kake Annabi Salihu. Fa aqaruha, sai suka je suka soke ta, suka kashe wannan taguwa har lahira. Bayan da Allah ya ce musu wala fadaruha ta'kulu fi ardillahi wala tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alimun. Annabi Salihu Allah ya aiko ya ce gaya musu kar su bar wannan taguwa ta ci a ƙasar Allah duk inda take. Dama su suka nemi ayar, su suka nemi wannan fitina, kuma Allah ya kawo musu. Domin sun ce fa'atina bi ayatin in kunta minas sadiqina, ka zo mana da wata aya ta mu'jiza da zai nuna kai manzon gaskiya ne in ka kasance daga cikin masu annabin gaskiya ne. Don haka sai Allah ya kawo wannan taguwa, sai ya ce masu hadhihi naqatul laha shirb wa lakum shirbu yawmin ma'lum. Wannan taguwa ce ayar da kuka nema, ga ta taguwa ta kun fa yakunu. Don haka tana da sha kuma kuna da sha. Hakan nan Allah ya raba musu shan ruwan garinsu, ran da za ta sha ba su isa su sha ba, ran da za su sha kuma ba za ta zo ta sha musu ba. Kiwo kuma ko ina ta je ta yi kiwo. Suka ya ce musu fadaruha ta kulfi ardillahi, ku batta ta ci a ƙasar Allah. Idan kan kun ce shuke-shuken naku ne, to ƙasa ku ta Allah ce. Allah ce a batta ta ci a ƙasar Allah subhanahu wa ta'ala. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fadaruha ta kulfi ardillah wala tamassuha bisu'in, kar ku shafe ta da wani mummunan abu, kai ko da zagi shine mafi karanci, balle duka balle kisa. Idan kuka mata ɗaya daga cikin wayannan, fa ya'khudhukum azabun alimun, azaba mai raɗaɗi za ta kama ku. Ai Allah ya ce fa kadzabu, sai suka ƙaryata Annabi Salihu, fa aqaruha, sai suka soke wannan raguwa taguwa suka kashe ta har lahira. Sai ya ce,
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Bayan sun kashe ta, fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai Ubangijinka ya saukar musu, wa ubangijinsu ya saukar musu da azaba, ya darkake su bi dhanbihim, saboda wannan laifi nasu. Sun ki Annabi Salihu, sun ki abin da aka aiko shi, sannan kuma sun kashe taguwar Allah, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Fasawaha, haka dai Allah ya halakar da wannan kabila ta Samudawa, ya daidaita ta da ƙasa saboda wannan laifuka nasu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce,
ولا يخاف عقباها.
Wala ya khafu ko fala ya khafu duka ɗaya ne. Allah ya ce bayan ya hallakar da wannan ƙabila, shi Allah da ya hallaka su, fala ya khafu ko wala ya khafu, Allah baya tsoron uqubaha, ƙarshen diddigin abun kuma. Domin in ka je ka hallakar da jama'a masu yawa irin wannan, in dai kai ɗan adam ne, dole za ka yi sauraro me zai same ka, ko ta ɓangaren hukuma, kai da kanka za ka ji kayi laifi. To Allah ya ce da ya hallaka su saboda laifinsu, wala ya khafu uqubaha, bai jin tsoron wato ƙarshen al'amarin abun, ko wasu za su zo su yi bincike a gano wa ya kashe su, a gane Allah ne. To in Allah ne ya kashe su, ya za a yi da shi?
Don haka wala ya khafu uqubaha, Allah bai jin tsoron bin diddigin abin gaba ɗaya. Yawa ma zai bi diddigin ya ce zai yi bincike? Allah ya gama da su. Ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى.
Wannan suratu Shamsi ta ƙare a nan. Abinda muka fassara da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan. Yanzu za mu shiga Suratul Laili, sura wanda ta yi fara da maganan dare. Ita ma Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallaili, dare wanda muke ganinsa kullum yana zuwa bai fasa ba don setin da Allah ya masa. Wannan dare aya ne daga cikin ayoyin Allah. Dama ya ce wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamaru. Daren nan ayansa ne, rana ma ayansa ne, haka wata ayansa ne, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka wallaili, dare aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza ya gasha, a lokacin da yake rufe duhunsa ya yi baki kirin. Ya ce:
والنهار إذا تجلى.
Wannan hari, haka nan yini aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza tajalla, a lokacin da yake bayyana shi wannan yini ya fito ya bayyana daren ya kuranye shi haske ya fito. To wannan yini shi ma aya ne daga cikin ayoyin Allah. Haka waccar ayan Allah ya fassara su, wa min ayatihi al-lailu wan naharu. Haka nan wannan hari, yinin nan, in ji Allah, wato aya ne daga cikin ayoyin Allah. Sai ya ce:
وما خلق الذكر والأنثى.
Wa ma khalaqa dhakara wal untha, da abun nan da ya haluci namiji da mace, ya haluci Adamu, ya haluci wato matar Adamu. Haka nan ya ci gaba da wannan halitta, ya yi mata ya yi maza. To wannan zati na Allah subhanahu wa ta'ala, domin duk abun da kaga Allah ya halitta, ya ce bi da hannayensa ya halitta. Don haka wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah, zatin Allah aya ne daga cikin ayoyinsa. Sai ya ce:
إن سعيكم لشتى.
Wannan dukansu gaba ɗaya jalbul uquli ne ila ahammiyati ma zukira. Allah ya kawo su ya gitta su don ya jawo hankalinmu da su, mu tabbata Allah yana da iko, Allah yana da fawa. Ga maganan da yake so ya faɗa mana, ya ce inna sa'ayakum, lalle aikin ku la shatta, daban-daban yake. Fa minkum man amana wa minkum man kafara. Wato daga cikin ku akwai wanda ya yi imani, daga cikin ku akwai wanda ya kafirta. Ai daban-daban kan ya tabbata, yan uwa musulmi. Wannan mumini ya yi imani, ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da Alƙur'anin da ya zo da shi. Wannan kuma kafiri ya kafircewa Annabi Muhammadu, balle littafin da ya zo da shi. Ai bambanci ya samu, yan uwa musulmi. Allah ya ce inna sa'ayakum la shatta. Sannan ko da musulmin ne zalla, idan an shiga cikinsu za a samu ayyukansu sun yi daban-daban, wani ya fi wani ƙoƙari, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce:
فأما من أعطى واتقى.
Fa amma man a'ta, malan ka sa ta asalin mana, ai yafi tana buga mana nan. Fa amma man a'ta, amma kaga wanda ya cire dukiyansa ya ba da zakka, wanda ya cire dukiyansa ya yi ta sadaka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fa amma man a'ta wattaqa, kuma ya tsare dokokin Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce:
وصدق بالحسنى.
Wa saddaka, ya gaskata, bil husna, abu mai kyawu, ya gaskata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya gaskata addinin musulunci, ya gaskata Alqur'ani da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Wannan ya gaskata abubuwa masu kyawu. Allah, malamai suna ce ya gaskata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. To dungurun tana nan a cikin Alqur'ani. Don haka wanda ya ba da dukiyansa, ya yi ta sadaka, ya yi ta zakka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqa ko kuma ya tsare dokokin Allah, wa saddaqa bil husna, kuma ya gaskata abu mai kyawun nan da Allah ya tsaro ya aiko. Yace:
فسنيسره لليسرى.
Fasanu yassiruhu, da sannu za mu sauƙaƙa masa, lil yusra, zuwa ga sauƙi, za mu sauƙaƙa masa rayuwansa, in ji Allah. Sannan addinin nan da wasu suke gani wahala ne, shi za mu sauƙaƙa masa, sai ya ga addinin nan babu wata wahala a wajensa. Sallah ba ta masa wahala ba, salloli biyar ba su masa wahala ba, azumi bai masa wahala ba, zakka ba ta masa wahala ba, tsare dokoki bai masa wahala ba. Allah ce za mu sauƙaƙa masa irin wannan abubuwa zuwa ga sauƙi, ya riƙa tafiya cikin sauƙi. Sai ya ce:
وأما من بخل واستغنى.
Kaga wa amma man bakhila, amma wanda yayi rowa, wato ya ƙi yin sadaka, ya ƙi yin zakka, ya ƙi kyautatawa, ga dukiya ga kuɗi Allah ya bashi, in ji Allah. Wastagana, kai ya wadatu ma da Allah. Domin abin da yasa aka ce ya wadatu da Allah, an ce in kai sadaka ko kai zakka, wato ko ka kyautatawa wani, za a sa maka a mizaninka, ranar kiyama za ka samu aljanna da wannan abubuwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai ya ce shi ba zai bayar ba, don haka bai buƙatar na Allah ma, shine wastagana, in ji Allah. Sai ya ce
وكذب بالحسنى.
wa kazzaba bil husna, ya ƙaryata abubuwa masu kyawun nan, ya ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ƙaryata Alƙur'ani, ya ƙaryata musulunci. To wannan mutum
فسنيسره للعسرى.
Sanu yassiruhu, da sannu za mu sauƙaƙa masa, ai za mu ingiza shi, lil usra, zuwa ga tsanani, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba dai aiki yake gani wannan ba zai iya yi ba, to sai mu ingiza shi zuwa ga aikin da zai sa shi a cikin wuta, ya je ya yi tayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'al masira, in ji Allah. Duk wanda ya saba wa manzon Allah bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, kuma wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi hanya ba ta mu'minai ba, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ce to in ya zaɓi wannan hanyar, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla, mu za mu ingiza mashi inda ta asar. Ashe kenan wa nuslihi jahannam, ko mu shigar da shi wutan jahannama. To duk wanda ya ƙi yin zakka, ya ƙi yin sadaka, ya ƙi kyautatawa, Allah ya ce za mu sauƙaƙa masa. Sannan ya ƙaryata abu mai kyawun nan da Allah ya aiko subhanahu wa ta'ala, to shi wannan za mu ingiza shi zuwa ga abin da zai wahal da shi, in ji Allah. Zai mu kallafa masa aikin da zai yi kuma ya je ranar kiyama ya shiga wuta. Ai wannan wahala kan ta tabbata ana. Ya ce
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Gashi kuma wa ma yuguni anhu maluhu, dukiyarsa ba za ta kare masa komi ba, wacce ya rowa da ita, ya ƙi yin sadaka da ita, ya ƙi yin zakka da ita, ba za ta kare masa komi ba, in ji Allah. Allah ya ce idza taradda, a lokacin da yake gangarawa cikin wuta, babu yadda zai. Ya ce
إن علينا للهدى.
Allah ya ce inna alaina lal huda, lalle aikinmu ne mu bayyana shiriya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Mun bayyana muku ga hanyar ƙwarai, mun bayyana muku ga hanyar sharri. Wannan Allah ya tube igiya, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
وإن لنا للآخرة والأولى.
Inna lana lal akhirata, lalle ka gaya musu lalle lahira ta mu ce, wal ula, duniya ma ta mu ce. Ashe kenan ya kamata a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ne ya baka wurin zama, sannan kuma ka ce ba za ka masa da'a ba, ko da mutum ne ka saba masa, yo balle Allah. Ka gaya musu wa inna lana lal akhirata wal ula, lalle duniya da lahira namu ne, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ashe a bauta wa Allah a nan duniya, a je lahiran kuma ya ce tashi ce a same shi domin ya sa mutane cikin aljanna. Ya ce
فأنذرتكم نارا تلظى.
Allah ce fa anzartukum, lalle na gargaɗe ku, naran, da wutan nan, talazza, mai tsananin ƙuna. Kar ku ce ban gargaɗe ku ba, tun daga nan duniya na gargaɗe ku, na gwada muku hanya mai kyau, na gwada muku mummunan hanya. Kar ku je kiyama ku ce ba a gargaɗe ku ba. Allah ya riga ya gama. Sai ya ce
لا يصلاها إلا الأشقى.
Ita ko wannan wuta, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wutar lazan nan, la yaslaha, babu mai shiganta ciki, illal ashqa, sai shaƙi, wanda Allah ya tabar da shi, ya ƙi wa Allah da'a, ya ƙi wa manzon Allah da'a, ya ƙi wa Alƙur'ani da'a. To wannan shi ake kiransa shaƙi. To shi ne irin su za su shiga wannan wuta. Ya ce
الذي كذب وتولى.
Allazi kazzaba, wanda ya ƙaryata Allah, allazi kazzaba, wanda ya ƙaryata Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, allazi kazzaba alqur'ana, kuma ya ƙaryata Alqur'ani, wata walla, ya juya baya, bai ma juya bayan kawai ba, a'a, yayi ta bita da kulli kuma akan Alqur'ani. Yace
وسيجنبها الأتقى.
Wasa yujannabuhal atqa, Da sannu wato masu tsoron Allah za su nisanci wannan wuta, ba za su shiga wannan wuta ba in kiyama ta yi. Allah yana ce faman zuhu ziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faza. Ka san kwa duk wanda aka kiyama ta tsaya aka nisanta shi daga wannan wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, Allah da kansa ya ce kai faqad faza, wannan mutumin ya tsira, ya samu babban rabo. Ashe kenan wa sayujannabu hal ataka, masu tsoron Allah za su nisanci wannan wuta, ba za su shige ta ba. Sai ya ce
الذي يؤتي ماله يتزكى.
To wane ne mai tsoron Allah? Kowa na iya cewa ya buga ƙirji ya ce ai shi da shi ake. Allah ya ce to ga wani tsoron Allah, allazi yu'ti malahu, wanda Allah ya bashi dukiya, ya ɗauki dukiyan nan yu'ti, yana badawa, yana fudda zakka, yana sadaka ta yau da kullum, yana kyautatawa gurgudun abin da Allah ya bashi, shine mai tsoron Allah. Ya tazakka kuma yana tsarkake kansa, wato yana aikin da Allah ya sa shi. To wannan shine mai tsoron Allah. Ya ce
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Don Allah ku ji wannan mutumin, duk abin da yake ciyar wannan, duk abin da yake ba da zakkan nan, duk abin da yake kyautata wannan da dukiyansa, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani mai wata ni'ima a wurinsa wanda zai saka mishi. Me yasa yake yi?
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
A'a, yana yi ne illa butigha a wajhi rabbihi, yana yi ne don neman yardan ubangijinsa al'a'ala maɗaukaki. Wato don haka yake sadaka, don haka yake zakka, don haka yake kyautatawa, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce
ولسوف يرضى.
Allah da kansa ya ce kai, ku tsaya ku ji niman da mutumin nan zai samu. Kaga wannan mutum, wala saufa, da sannu in kiyama ta tsaya, shi ma yanda ya yi nan ya raba, sai ya yadda ya gamsu da sakamakon da Allah zai bashi. Malam mutumin nan ya ji daɗi, sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
Allah ya ce wato wannan sura ta laili ce ko? To ta ƙare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da wannan sura, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce bismillahir rahmanir rahim. Yanzu ko za mu shiga suratul duha, sura wanda ta fara da maganan hantsi. Allah ya ce wadduha, hantsi ma wannan da ake gani yau da kullum, shi ma bai taɓa hudowa fasawa ba tunda Allah ya saita shi. Allah ya ce aya ne daga cikin ayoyin Allah. Ya ce
والليل إذا سجى.
Wallaili ya nanata daren nan dai aya ne, yana faɗa muku min ayatihi al-lailu wan naharu. Dare dai aya ne daga cikin ayoyin Allah, idza saja ko idan ya rufe duhunsa. Yace
ما ودعك ربك وما قلى.
Wannan aya tana da alaƙa da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an daɗe Jibrilu bai zo masa ba, an daɗe ba aiko masa wahayi ba. A lisanul hali na wannan aya, wato kafirai suna masa izgili a kai, kaman a ce a har yanzu dama ƙarya ce, gashi nan yanzu an daina masa saƙon. Kaman irin wannan matanin ne Allah yake maidawa. Allah ya ce ya Rasulallahi, ma wadda aka rabbuka, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, da ya fara turo maka saƙo aka samu jinkiri ba a turo ba. A'a, Ubangijinka bai yi ban kwana da kai ba, wa ma ƙala, kuma bai ƙyale ka ba, bai yi fushi da kai ba. Tun da Allah ya zaɓe ka a matsayin annabin duniya, manzo sallallahu alaihi wasallama, Allah bai taɓa fushi da kai ba balle ya ƙyale ka ya Rasulallahi. Sai ya ce
وللآخرة خير لك من الأولى.
Kuma ita ce har yanzu a cikin suratul Maryama, mala'ikun suna ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Annabi Muhammadu, kar ka damu, komi aka gaya maka ko an maka bakar magana a rashin zuwan mu, mu mala'iku, kar ka damu. Wa ma natanazzalu, mu mala'iku da kaga mu ba ma saukowa illa bi amri rabbika, sai da umarnin Ubangijinka, sai in Allah ya ce mu zo wajenka mu kawo maka wahayi sannan za mu taho. In an shekara 1000 Allah bai ce mana komi ba, ba hali mu zo mu. Domin su la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Wato su mala'iku ba sa riga Allah, ko su je su ce Allah yau ko me za a yi, A'a, mala'iku ba sa yi domin da'a ga Allah, suna jira ne kawai menene Allah zai umarni. Don haka ashe kenan ba su zuwa sai da yardan Allah. Don lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika wa ma kana rabbuka nasiya. Domin mu gaba da bayan mu Allah ke mulkin mu, ba mu yin wani abu na kanmu sai face in Allah ya samu, in ji mala'iku suke faɗa wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama lokacin da Allah ya turo su. Lahu ma baina aidina wa ma khalfana wa ma baina zalika, da abun da yake tsakanin haka duka yana wajen Allah mu subhanahu wa ta'ala. Sai suka ce masa wa ma kana rabbuka nasiya, kuma Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, bai manta da kai ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Sai ya ce
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wala saufa, kuma da sannu, yu'tika rabbuka, Ubangijinka zai ta baka wasu kyaututtuka ya Rasulallahi, tun daga nan duniya har a lahira. Kai Annabi Muhammadu, fatarda, har sai ka gamsu, shine fatarda, ka yadda da abin da Allah ya baka sallallahu alaihi wasallama. Yace
ألم يجدك يتيما فآوى.
Daga duniyan kenan ya ce alam yajidika yatiman fa'awa. Farko tukun Allah bai same ka yatiman, kai maraya ne kafin ka girmama, uwa ta rasu, uba ya rasu, kai maraya ka tashi. Allah bai same ka a wannan hali ba, fa'awa, ya taro da kai. Duk kafurin Makkan nan da suka taso a kashe shi, a yi kaza, hankalinsu ya tashi, an aiko ka kaza kaza. Tun kana ƙarami Allah ya danƙa ka a hannu, wanda yake hannun nan ya hana shi ba musulmi ba, amma ya hana a taɓa ka ba hali kafirai su taɓa ka. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya taro ka, sannan ya taro ka, ya ƙarfafe ka. Yau duk duniya ba wanda bai san manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, da mai sallah da marar sallah. Yace
ووجدك ضالا فهدى.
wa wajadaka, bai same ka balan, kana cikin bata, baka da addinin da kake ba ya Rasulullahi, fahada, ya shiryar da kai, ai fahada ka, ya shiryar da kai bin nubuwati wal Islami, ya shiryar da kai da annabta, ya naɗa ka manzo, sannan ya baka musulunci. Allah bai same ka a wannan halin ba, ya shiryar da kai. Ya ce
ووجدك عائلا فأغنى.
wa wajadaka, kuma Allah bai same ka ailan, ai faqiran, kana faƙiri, baka da kuɗi, baka da komi ya Rasulullahi, fa agana, ya wadata ka. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, har kasuwanci kake zuwa ka yi, Allah ya karfafe ka. Sannan kuma aka koma Madina, sannan aka wadata sosai, Allah ya wadata ka, har kana dafa abinci, wato sahabbanka suna zuwa suna ci, inji Allah subhanahu wa ta'ala. La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu. Ku sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku shiga gidan Annabi sai dai in ya kira ku zuwa ga cin abinci, kuma kar ku shiga kuna masu dakon abincin ya nuna, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace fa idza da intum ko fa idza menene fa idza intum fantashiru. Ana amma in an kira ku ku shiga, amma fa idza ta'imtum, in kun ci abinci a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fantashiru, kowa ya watsi ya tafi harkansa, inji Allah. Wala musta'nithina li hadisin, kar ku zauna kuna ta hira a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka din manzon Allah baya jin daɗin haka, amma fa yastahi minkum, yana kunyan ku, ba zai iya koran ku ba. Ashe kenan har ka kai kana dafa abinci kana kiran sahabbanka, wato ridwanullahi alaihim, Allah ya yarda da su, sahabbanka su zo su shiga cikin gidan nan su ci abinci, kowa ya ƙoshi tafi. Ashe manzon Allah, Allah ya wadata ka. Wa wajadaka, bai same ka ailan faqiran, baka da komi, fa agana, ya wadata ka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Yace
فأما اليتيم فلا تقهر.
To sai Allah ya kawo wato ayoyi guda biyu ya gitta tsakanin wadduha da alam na sharaha, domin alam na sharaha kaman tana jone da alam ya jidika yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fada wa wajadaka ailan fa'agana, kaman suna jone ne, duk kyaututtukan da Allah ya masa a nan duniya ne. To sai Allah ya gitta waɗannan ayoyi guda biyu, ya ce menene? Ammal yatima, to amma maraya, tunda kai ma ka san ka taso da maraicin nan ya Rasulullahi, fala taqhar, kada ka rinjaye shi, kar ka danne masa haƙƙi, kar ka taimaka a danne masa haƙƙi ya Rasulullahi, ka kula da maraya, kai ka san maraici. Yace
وأما السائل
Sa'ila, amma wanda zai zo ya yi bara ya ce ka taimake shi domin Allah, ko kuma a taimaka min domin Allah fi sabilillahi, idan ka san ba za ka bashi ba, falatan har, to kar ka masa tsawa. Mai bara wanda ya zo ya nemi taimako ko ya zo ya yi bara a taimaka masa, ba a masa tsawa. Allah ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mabiyin manzon Allah ma na kirki baya yi wa mai bara tsawa. Don haka ashe kenan qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yarba'uha adha. Mai bara in ya zo maka, ɗauki kalmomi masu kyau ka faɗa masa, ko ka ce Allah ya baka haƙuri, ko Allah ya taimaka a gaba, ko kuma ka yi haƙuri malam. Haka ake so a faɗa wa duk wanda ya zo ya maka bara, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, amma ba kora ba. Falatan har kar ka falata ko falatan har, kar ka masa tsawa ka hana shi, gara kai shiru akan in ba za ka bashi ba. Sai ya ce
وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika, amma dangane da niman Ubangijinka da ya baka, kai ba manzon Allah ba ne, Allah ya naɗa ka manzo, kai baka da littafi, Allah ya turo maka alqur'ani. Don haka haddis, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka zantar da wannan sako da Allah ya baka, ka je kai wa'azi da shi, ka bayyana ni'iman da Allah ya baka. Sai ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Layl Duha ta kare. Abinda muka fassara da kuskure a ciki Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro Allah Ubangiji ya tara mu alada ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan ita ce suratul Sharhi. Yace Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadaraka, kaman a ce wato alam yajidika, daga alam ya taso shi ma, alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dalan fahada wa wajadaka ailan fa'agana, alam nashrah laka sadaraka. Wato kaman an jona wannan ne inji Allah, wannan jumloli itiradai ne suka gitta inji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka alam nashrah laka, daga cikin kyautan ba mu buɗa maka sadaraka kirjinka ba, wato kaji musulunci ka yadda da shi, annabta ka yi imani da shi, ƙur'anin da aka baka ka yi imani da shi, dokokin Allah sun zauna maka a zuciyarka ba ya Rasulullah, ai mu muka maka haka in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai an fasa ƙirjin ba ne an tsaga, a'a, an buɗe kirjinsa, duk abin da Allah ya turo masa ya aminta da shi, ya yadda da shi, ya karɓi musulunci, ya yi imani da alƙur'ani, ya yadda da dokokin nan da Allah ya kawo masa a dangane da buɗe kirjinsa nan da Allah ya yi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ai afaman sharaha Allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Yanzu wanda Allah ya buɗe kirjinsa ya ji musulunci ya masa daidai, ya karɓi musulunci, sannan yana cikin haske na ubangijinsa, ga littafi yana haska masa, yana daidai da wanda bai yi imani ba. Sannan wa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islami, wanda duk Allah ya so shi da alheri na musulunci to yashrah sadrahu lil Islami, yakan buɗe kirjinsa ne, ana faɗan maganar Allah sai ya ji malam ya ji daɗi, ya karɓe ta, musulunci ya zauna masa. Don haka ashe alam nashrah laka sadraka, ashe ba mu muka buɗa maka ƙirjinka ba annabi Muhammadu, ka karɓi wannan abubuwa ka ji sun yi daidai. Ya ce
ووضعنا عنك وزرك.
wa wada'ana anka wizraka, ba mu ne muka yafe maka laifinka ba, ai mu ne muka yafe maka laifinka. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, mu ne muka yafe maka laifinka wanda kai da can gaba kafin mu aiko ka in ma kayi, wa ma ta'akhkhara, da ma wanda za ka yi nan gaba in ma za ka yi. Allah ya ce mun yafe maka, mun sarayar maka laifinka ya Rasulullahi. Ai Allah wa menene wa wada'ana anka wizraka, ba mu muka sarayar maka muka yafe maka wizraka, ai zambaka laifinka ba, wanda in an bar shi
الذي